Amincewa da mu akan wannan ƙudiri namu na zaɓe, yadda da mu akan wannan ƙudiri namu na zaɓe, ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu, ba ƙaramin nasara ba ne a demokradiyyar jihar Kano, ba ƙaramin nasara ba ne a gare su. Ita zaɓe, shi zaɓe a tsari na demokradiyya al'ada ce wacce ke ba ta da asara a ciki. Idan ka ci, idan kin ci a matsayinki na jam'iyya, ba ki asara ba. Wata dama ce ta ki ƙara fahimtar dalilin da ya sa kika ci, ita jam'iyya ta ci, domin ta ƙara inganta wannan dalilin nan gaba, domin ta ƙara ci. Ba asara ba ne. Idan jam'iyya ta faɗi a zaɓe, ba asara ba ne, domin wata dama ce da jam'iyya za ta ƙara fahimtar kanta, kuma ta ƙara fahimtar kurakuran da suka ja mata, manya-manyan dalilan da ya sa ta faɗi, domin nan gaba ta kauce wannan dalilin. Ita al'ada ta demokradiyya da ci da faɗuwa duka yana cikin demokradiyya. Jam'iyyar da za ta faɗi yanzu, yau ai jiya ta ci, kuma wanda tabbaci take da shi gobe ba za ta ci ba. Jam'iyyar da ta faɗi jiya, ai yau ta ci, wanda tabbaci take da shi gobe ba za ta faɗi ba. Ya danganta ga ƙudurorin jam'iyya da shugabanni na jam'iyya da kuma wato ƙoƙarin jam'iyya ta tallafi mutane, ta kawo ci gaba. Su mutane su ne alƙalai, su ne za su yi wannan zaɓe. Saboda haka ina ƙara kira ga sauran jam'iyyu da su shigo wannan zaɓen. Muna farin ciki da shawarar da suka yanke da su shigo wannan zaɓe. Saƙo na uku da muke so ku isar shine, muna sanar da jam'iyyu daga gobe, daga gobe, wato zaɓen cikin gida na jam'iyyu zai ƙare. Kuma muna sa ran za su miƙo mana sunayen 'yan takarkar da suka zaɓa. Mun fara karɓar sunayen 'yan takarkaru, kuma muna kyautata zaton a yau ɗin nan Juma'a babban jam'iyya ta adawa APC ita ma za ta turo mana sunayen 'yan takarkarin nata. Muna farin ciki ƙwarai da haka. Mun gode da suka yarda da mu, suka yarda yanzu ba wasa muka zo ba, aiki muka zo. Mun gode da suka yarda da mu, suka amince da mu, suka amince da ingancin mu, suka yarda cewa za mu yi zaɓen nan. Ba makawa, za mu yi zaɓe 26 ga wata, babu makawa. Kuma hukumar zaɓe ta jihar Kano ita ce fa za ta yi wannan zaɓen. Ba wata hukuma a halin yanzu, a yau dai ban ce gobe ba, a Najeriya za ta yi zaɓen ƙananan hukumomi da ya wuce hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta a Kano. Kuma Profesa Malumfashi shi ne chairman wannan hukuma, shi zai gudanar da wannan zaɓen tare da taimakon Alhaji Galadima Lawan Badamasi, kwamishina na media da wato da harkokin majalisu. Barista Muktar Ɗandago, kwamishina na shari'a. Alhaji Isyaku Ibrahim Kunya, kwamishina mai kula da harkokin jam'iyyu. Hajiya Amina Inuwa Fagge, kwamishina mai kula da wato civil societies. Alhaji Shehu Na'Allah Kura, kwamishina mai kula da harkokin security da zirga-zirga hada-hadan jama'a. Sannan na ƙarshe akwai Injiniya Kabir Gabasawa, wanda yake kwamishina na tsare-tsare. Mu ne da za mu yi wannan zaɓen, insha Allah. In ma Malumfashi yana nan, Malumfashi yana nan. In ma Malumfashi baya nan, Malumfashi yana nan. Zaɓe dai za a yi shi. Za ku iya sani, kamar da kowa ya sani, sati da ya wuce wasu jam'iyyu guda uku, ta huɗu ma za ta biyo baya, sun shigar da ƙarar kotu, sun nemi a dakatar da mu daga karɓar kuɗaɗe, zunzurutun kuɗaɗe, naira miliyan 10 ciyamomi da mataimakansu, naira miliyan 5 5 kansiloli. Duk da ke mu ma a doka muke aiki, doka ce ta ba mu aiki, ta ba mu dama mu yi haka.
In an duba kundin dokar zaɓe ta jihar Kano, sashi na 51 ƙaramin sashi na A da B da ba sun ba hukumar zaɓe dama ta karɓi kuɗaɗe na shiga zaɓe kuma yadda ta ga dama ta karɓa ko nawa ne. Kaduna sun karɓa naira miliyan 10 kamar yadda muka faɗa. Ebonyi sun karɓa naira miliyan 20. Bayelsa sun karɓa naira miliyan 20. Jigawa sun karɓa naira miliyan 5. Katsina sun karɓa. Duk jihohin da suka yi zaɓe sun karɓi kuɗin nomination forms. Amma kotu ta dakatar da mu daga karɓar naira miliyan 10 da miliyan 5. Za mu bi umarnin kotu, duk da yake mun kalubalanci wannan oda ɗin, mun kalubalance ta. Amma tun da oda ɗin ta ba da wasiya, wasiyar da ta ba shine kada mu karɓa. Za mu biyayya ga wannan wasiya ɗin. Yanzu ba za mu karɓi naira miliyan 10 ga ciyamomi ba ko da kuma mataimakan ciyamomi, kuma ba za mu karɓi naira miliyan 5 ga kansiloli ba. Amma hukumar zaɓe ta dage, ta daddage, ta cicije, ta taƙarƙare, ta numfasa, ta danna kirjinta. Yanzu farashi ya dawo naira miliyan 9 ciyaman da mataimakin ciyaman, honorables, naira miliyan 9 za ku biya ciyaman da mataimakin ciyaman, honorables. Kansiloli naira miliyan 5, amin, naira miliyan 4 maimakon miliyan 5. Ba haka muka so ba, maganar gaskiya. Mun ji ciwon wannan ragin naira miliyan 1 ne, amma mun yi biyayya. Za mu karɓa da haƙuri naira miliyan 9 da kuma naira miliyan 4. Wannan shine, kuma wannan shine da zai wato wannan shine sharuɗa na dole da ɗan takara zai cika kafin ya zama cikakken ɗan takara.